Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan tsaki ya ja tunawa da ya gobe za a kawo mai amarya, yayi abin da ya ga dama da ita, babu mai takura mai. Da wannan tunanin ya fito yayi sallah, ya ɗan kishingiɗa cike da nishaɗi, don shi kanshi bai san ta menene ba, amma ya danganta hakan da ɗaurin auren da za a yi mai gobe. Zai auri muradin ranshi. A haka wani bacci mai daɗi da mafarkai yayi awon gaba da shi. Su mom ɗin Khalisat tuni an je Dubai an siyo kayan ɗaki na kece raini, inda ita ma ta kashe kaf kuɗin hannunta ta haɗa ta yi siyayya ma Khalisat kayan ɗaki, kuma da kayan ɗaki tun daga kan furniture, kayan kicin da sauran decoration ɗin room, babu abin da bata siyo mata ba. Ta yi hakan ne da biyu domin ta san ba ƙaramin kuɗi za ta samu wajen Munif ba. Ko daga yadda ta zage ta gyara Khalisat, ta san idan Munif ya yi sau ɗaya sai ya manta a wace duniyar yake, domin gyara ta sa aka mata na musamman tun daga kan dilka halawa, tsumammakan tsumin kabeji, tsumin rake, ga uwa uba turaruka da aka turara da ake da turaren humra kala-kala. A kowane rana sai an mata gashin turaren tsawon sati 2 kenan. Yanzu da bikin ya zo ma ba ƙaramin sake turara ta ake ba. Sosai Khalisat ta yi wani irin fari na fitar na masifa, ga wani irin ƙamshi mai tada hankalin mai sheƙa da ke tashi a jikinta. Farin da ta yi har wani muni ya ƙara mata. Kun san in bleaching yayi yawa yakan sa mutum yayi muni. Makeup artist mom ta ɗauko na musamman, ta biya ta kuɗi mai tsoka, har sai an gama biki za ta tafi. Yau ta kama Juma'a za a yi jeren kumbo. Sosai aka ma gidan decoration na fitar hankali. A harabar gidan za a yi komai. Amarya kam sai dai a ce masha Allah, ta yi kyau sosai. A haka ƙawayenta da ƴan uwa da abokan arziki hotuna aka yi ta faman yi kamar me, wasu na ta snapping amarya ana bazawa a social media. Sosai harabar gidan ya cika da mutane. Take kuma aka fara abin da ya haɗa mutane. Ado Gwanja suka kira ya sakar musu sauti. Amarya ko ba kunya haka ta zage ta kwashi rawa abinta. Sai bayan magariba aka tashi daga jeren kuma. Mom ne zaune a gaban wani mutum, da alama dai boka ne. Wani abu ya miƙo mata a gora ya ce gashi, ta tabbatar ta yi amfani da shi a daren da aka kai ta. Ina mai tabbatar muku wallahi sai yanda kuka yi da shi, ba zai sake kallon wata ƴa mace da mutunci ba balle ya girmama ta. Daga ke sai ƴarki za ku ci kuɗin shi. Shi za ku ci kuɗin shi sai yanda kuke so da shi, don ko ƙaddaran shi kuka ce ya baku tabbas zai baku. Wani shegen murmushi mom ta saki tana saka hannu biyu ta amsa abun, sannan ta kalli matar da ke zaune a kusa ta ce, "Hajiya Mubarakatu, gaskiya ban san da me zan saka miki ba, kin gama min komai, don haka zan biya ki biya mai tsoka. Yanzu nawa ne kuɗin mu?" Ta faɗa tana kallon bokan. Wata shegiyar dariya ya saki kafin ya ce, "Abun da ta samu na farko a gidan mijinta nawa ne." A ɗan tsorace mom ta kalle sa za ta yi magana, Hajiya Mubarakatu ta girgiza mata kai. Baki bokan ya taɓe ya ce, "Idan ta fara tambaya kaɗan to a haka za ta ci gaba, idan mai yawa ta tambaya to a haka za ta ci gaba. Don haka kar ku yi ma kanku mugunta don na ce kason farko nawa ne, haka ƙa'idan aikin yake." Kai suka jinjina mai kafin su miƙe suka zuba mai wata manya-manyan ashariya sai ka ce maguzawa, suka fito a baya a baya. Sai 12n dare suka isa gida, kowa da abin da yake saƙawa. Kwanciya kawai suka yi ba tare da kowaccensu ta yi sallah ba. Gari na yin haske ya shirya cikin baƙaƙen suit da suka yi mai kyau sosai. Takalmin shi half cover shoe ne fari ya ɗauka, necktie fari ya saka, perfume ya fesa designer kusan kala biyar. Suman kanshi ya gyara, ya sa mai, ya sake taje shi, shi kansa ya san ya haɗu. Wayar shi ya ɗauka ya fito yana baza ƙamshi. Yana fitowa yana satan kallon side ɗin mom don ba ƙaramin kunyar haɗa ido da ita yake ba. A haka ya ƙarasa parking lot. Already driver ya buɗe mai mota. Yana shiga sauran convoy ɗin shi suka shiga aka tada mota sai International Airport da ke Abuja. Wasu manyan friends ɗinsa ne da suka zo mai biki daga California su kusan 20. Suna isa airport ɗin jirgin na landing. Sai da jirgin ya gama gudun shi sannan ya tsaya. Kusan 5 minutes Aka buɗe murfin. Mutane suka fara fita, sai da aka kusan gama fita sannan friends ɗin nashi suka fara saukowa, da alama 'yan VIP ne. Murmushi kwance a saman fuskar shi ya ƙarasa yana rungumar su ɗaya bayan ɗaya, da alama welcoming ɗinsu. Sai tsokanar shi suke. A haka suka shiga mota, direct Unique Hotel suka nufa, don tuni ya kama rabin hotel ɗin. Sai da ya kai su ya tabbatar komai daidai sannan ya sa aka kai musu abinci, shi kuma ya sake fita da bodyguard ɗin shi, don masu jeran gidan amarya sun zo, kuma key ɗin gidan na hannunsa. Key ɗin yana ba su key ɗin komai can Unique nan fa suka buɗe babin chapter na. Fahad ko yana tashi ya ji kanshi na mai wani irin ciwo kamar zai faɗi. A daddafe yayi sallar asubahi ya sake komawa bacci. Yau ko azkar bai samu yi ba. Ammi zuwanta uku ta ga yana bacci, don ta san baya baccin safe sai weekend ko kuma in bai da lafiya. A karo na huɗu ne ta taɓa jikin shi ta ji zafi rau, ga jijiyar kanshi na ta harbawa. Da sauri ta ɗauki waya, hankali tashe ta ɗauki waya ta kira Dr. Leo da suke aiki tare, don ko course ɗin da suka je tare suka je. Bugu ɗaya ya ɗauka, bata tsaya amsa gaisuwar shi ba tace yayi sauri ya zo, doctor ba lafiya. Ko minti 10 ba a yi ba sai gashi ya zo. Nan fa ya fara duba Fahad. Take ya ga jinin shi yayi mugun hawa, sannan ruwan jikin shi yayi ƙasa. Kallon Ammi yayi cikin harshen Turanci ya ce, "Ammi, za mu je hospital da shi yanzu saboda na ga jikin yayi zafi sosai, kuma jiya lafiya muka rabu da shi. But kar ki damu, insha Allahu zai samu sauƙi." Ya ƙarasa maganar yana tapping kumatun Fahad ɗin. Ɗan buɗe idanun shi yayi sauƙi da suka yi jazur, ya kalli Ammi. Da ƙyar ya kulle su ya sake buɗe su ya sauke akan Dr. Leo. Gaba ɗaya ji yake kanshi kamar ba a jikin shi yake ba. Hakan ta sa ya kulle idanun shi yana so yayi addu'a amma ya kasa, yana jin kamar ana tsira mai allura a zuciyar shi. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo ma Ammi tana kallon ɗan ɗaya ɗayan ɗinta. Ta share hawaye sannan ta taimaka ma Dr. Leo suka fita da shi, aka saka shi a mota sai hospital. Suna zuwa babu ɓata lokaci manyan doctors suka rufa mai a kan shi. Kusan 30 minutes aka ɗaura mai ruwa sannan aka ce Ammi za ta iya shiga ta gan shi, amma kar ta yi hayaniya ko motsi mai ƙarfi da zai sa ya tashe shi. Cikin ƙarfin hali da jarumta ta gyaɗa musu kai sannan ta yi musu addu'a ta shiga room. Salamrat na shiga ɗaki ta ajiye ledan da Fahad ya bata, ta kunna MP ta saka waƙan Olamide ta fara tiƙar rawa. Haka ta dinga rawa tana daga wannan waƙar ta ƙare wata ta shiga, har sai da mom ta leƙo ta ce ta kashe, ana kiran sallah, ana kiran magariba, ko bata ji ne? Wayancewa tayi ta rage volume ɗin ta kwanta akan sofa da ke gefen gadonta, ta kamo waƙar M Sharif mai taken "Tallafa min, taimaka min, tausaya min, him him, soyayya ce sila a kaina wahala, ka share min ƙwalla, ina cikin duhu ka zo da fitila, taimake ni, ka so ni, ina bara ka cire ni a ƙangin rayuwa, kai na saka, kai zana yi soyayya nake ma tayi dan Allah kar ka ce baka yi soyayya, tsaya ka tausaya soyayya ka karɓa ka rataya, ka cire ni a ƙangin rayuwa." Tana daga kwance tana bin waƙar cikin nishaɗi kafin ta ɗauko ledan, still tana waƙar, ta fara duba kayan. English wear ne haɗaɗɗu kala shida, da gani ba sai an faɗa maka ba za su yi mugun tsada. Suna ta zuba wani fitinannen ƙamshi. Ɗaga su ta dinga yi ɗaya bayan ɗaya, sai dai kuma duk ba size ɗinta ba ne, musamman mai skirt da wani bound short ɗin size ɗin Mufida ne. Haka ya nuna mata da sunan ya nuna mata na Mufida ɗin ne, don haka da sunan Mufi aka siya kayan, sai kuma Allah ya sa ya daina yin Mufi ɗin sai ya bata ita. Ta ɗan ja tsaki ta ja, don sosai take jin haushin hip ɗin Mufi, ko don bata da shi ne ita oho, amma daga nonuwa har manyan ɗuwawu ba ƙaramin haushi yake bata ba. Cigaba da buɗe ledar tayi ta ga wasu fashion ɗin ɗankunne masu shegen kyau da tsada.
Ga wasu perfumes designer guda uku kowanne set, ga set ɗin misk 'yar Saudiyya. Zata buɗe misk ɗin kenan Mom ta sake shigowa ɗakin, tana mamaki ta kalle ta da kayan da ke baje a gabanta. Sosai Samrat ta tsorata don duk iskancinta tana shakkar Mom. Ta buɗe baki zata yi magana Mom da ke magana kenan Mom ta ɗaga mata hannu kafin cikin tsawa ta ce, "Samrat, ina kika samu waɗannan kayan? Wa ya baki?" Cikin ƙinƙina ta ce, "Fahad ne ya bani." Da mamaki Mom ta ce, "Fahad saurayin Mufida?" Ɗan turo baki Samrat ta yi cike da takaici an ce saurayin Mufida. Ta ce, "A'a, ba fa saurayin Mufida ba ne yanzu." A mamakance Mom ta ce, "Kamar ya ba saurayin Mufi ba ne yanzu, saurayinki ne yanzu?" Eh. Cikin tsawa ta ƙarasa maganar don jin rainin hankalin da Samrat ɗin. Baki ta ɗan turo ta ce, "Yes, jiya da ya zo ya kawo min waɗannan kayan, sannan ya ce ya fasa auren Mufi, ni yake so yanzu, shi ba zai auri baƙar mace ba." Kafin ta ƙarasa saukar lafiyayyun maruka ta ji da suka yi sanadiyyar ɗaukewan jinta da ganinta na wucin gadi. Kafin ta wartsake Mom ta bi ta da duka cike da takaici tana faɗin, "Kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa iye? Ni zaki ma ƙarya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gefe ta koma cikin ɓacin rai, baƙin ciki, tana kallon yadda Samrat ke matse ƙwalla tana mimi da baki, alama dai akwai magana da take son za ta yi. Ƙwafa Mom ta yi ta juya za ta fita, sai kuma ta tsinkayo muryar Samrat ɗin na faɗin, "Wallahi duk ƙinki da na auri Fahad sai na aure shi, tunda kina kallo ƙiri-ƙiri aka tsallake ƴarki aka koma kan ƴar riƙo amma baki damu ba, amma yanzu ya gane gaskiya ya ce ya fasa aurenta dan baƙin ciki sai su mutu, domin aurena da Fahad kamar ma an yi an gama." Tana kaiwa nan magana ta kai ta yi cikin bathroom tana kuka. Cike da tsoro Mom take bin Samrat ɗin da kallo har ta ida shigewa bathroom ɗin. Wani side na zuciyarta ya fara raya mata, anya Samrat ba aljanu take da shi. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta dawo ɗakin ta kwashi kayan ta maida a leda ta fita da su, a ranta tana cewa yanzu haka Mufi aka bawa ta ƙwace ita ga iyayen ƴan iko. Tana isa ɗakin ta fara tunanin mafita, gashi gobe za a fara biki, ga Samrat aljanu sun kama ta, yanzu in tayi wani abin kunya a gaban mutane ya zata yi? Haka tayi ta tunanin mafita har dare yayi nisa. Ƙishi ne ya taso ta ta fito, amma ta duba fridge ɗin babu ruwa sai uban lemuka da aka zuba saboda taron biki. Torchlight ta ɗauko ta sauko downstairs zata shiga kitchen, shine fa ta ga kamar mutum ya. Da farko ta tsorata amma sai ta dake tayi magana. A daren gaba ɗaya Mom bata runtsa ba, damuwan yaran nata ya sako ta a gaba. Da safiya tana yi ma Samrat ta ƙi buɗe ƙofa don Mom ta share ta. Mufida da ta farka bata farka ba sai hasken rana da ya faso ɗakin. Da ƙyar ta buɗe idanunta da suka yi mata nauyi sosai. Addu'ar tashi daga bacci tayi sannan ta tashi ta zauna, wani irin kasala, gajiya, ga wata muguwar gajiya da take ji. Nonuwanta kuma kamar ba nata ba saboda yadda suke mata mugun ciwo, ko ya bata so ta motsa su. Take kuma ta fara ɗan tunani kamar a jiya ta ji ana shafa ta daren jiya har tayi releasing. Ta ji tsoro, tsoro ne ya kama ta don ita a tunaninta aljanin dare ne, don haka ta shiga bayi jikinta ya gaba ɗaya don kore shakku tayi wankan janaba. Tana yi tana jin kunya. Da ƙyar tayi sallah ta sake kwanciya, sai 11 ta tashi ta sake wanka ta shirya cikin riga da siket ta atamfar Holland mai zanen pink da fari. Sosai tayi kyau. Hijabi ta ɗauka ta saka sannan ta fito, babu kowa a falon ƙasa, hakan yasa ta haura sama. Bayan sun gaisa da Mom ne sannan ta sauko ta karya ta sake komawa don ta san aikinta na farko shine gyara ɗakin Samrat, in ta ƙi zuwa tayi kuwa ta ga tijara. Hakan yasa ta tafi da kanta tayi ta knocking, ya kai sau 10 babu amsa, hakan yasa ta nufi falon Mom. Tana shiga ko Zama bata yi ba Mom tace taje ta kwaso kayanta ta kai bedroom ɗinta, sannan akwai wasu akan gadon suna nan ta haɗa da nata, daga yau tare za su ringa kwana. Ta zuba su a drawer. Cike da mamaki da farin ciki kuma da tsoro tace, "Mom." Hannu ta ɗaga mata tace, "Je ki kiyi abin da na sa ki, bana son wani magana." Jiki a sanyaye ta sauko downstairs ɗin ta ɗauko Ghana must go ɗinta, sannan ta koma ta kwasa sauran tarkacenta kaf ta kaya